Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa haka, amin summa amin. Wato jama'a, haƙiƙanin gaskiya fi sabilillahi, jiya na ga maganganu suna ta yawo akan social media akan wai wata baiwar Allah wadda da ita 'yar Kannywood ce, ko kuma in ce har yanzu 'yar Kannywood ce, wato Ummi Zeezee, tana ikirarin cewa za ta kashe kanta. Wato jama'a, magana ta gaskiya fi sabilillahi, ko ku waɗanda na ga cewa kuna ta ihu, har na ga Dasa tana ta yi posting tana ta ihu akan cewa Ummi Zeezee kake kashe kanki, me me da sauransu. Wato ni a nawa tunanin, a nawa fahimtar, a nawa mahangar da kuke ta maganganu akan kar ta kashe kanta, wallahi ta fi ku sanin jin daɗin rayuwar, kuma ta fi ku sanin ita ya rayuwarta take, tana jin daɗi ko ba ta jin daɗi. Saboda haka gaskiya kuma musulma ce ita, ta san hukuncin wanda ya kashe kansa. To idan ma mutum, ni a nawa tunanin ma, idan mutum zai kashe kanshi, ai ba sai ya fito ya gaya wa mutanen duniya zai kashe kanshi ba. Just go ahead, kai kashe kanka mana ka gani in kashe kai daɗi ne. Wai har mutane, "No, da Allah kar ki kashe kanki." No, ki kashe kanki. Ku ƙyale ta ta kashe kanta. Jama'a, kuna cewa wai kar ta kashe kanta, kar ta. Ku kun san inda take ne da har za ku ce wai kar ta kashe kanta? Ku a nan ne kuke nuna kaman kuna ƙaunar ta, kar ki kashe. A'a, ku bar ta, ku bar ta ta je ta kashe kan nata mu gani idan da gaske take yi. Wallahi ƙarya ne, ba wani kashe kanta da za ta yi. Wallahi duk shirme ne da wani hauka da wani ihu bayan hari. Idan mutum yana so ya kashe kansa, wallahi ba sai ya zo yana gaya mutanen duniya cewa zai kashe kansa ba. Wallahi directly zai je aikata kawai, ba za ma a sani ba, sai dai a ji an ce wane ya mutu. Amma ku kawai, ita kawai saboda tsabar ta raina wa mutane hankali, ta raina wa mutane wayo, mutuniyar da ta je ta yi soyayya da arne, arne fa wanda ba musulmi ba. A matsayinki na 'yar musulma ki je kina soyayya da arne, kuma yanzu ki fito kina nuna cewa wai ke wai za ki kashe kanki. Ki je ki kashe mana. Ai na ji wani hira da aka yi da ita na rainin hankali, wai wani ne duping ɗinta 400 million. Kaji mu za ki mai da mu ma fa fitattu ne fa, mu ma ba ciki waje ba ne, mu ma ba ciki waje ba ne, fitattu ne. In ke fitacciya ce kina nema ki wanke waɗansu mutanen su ma su tallafa miki su baki kuɗi. Jama'a, irin abubuwan nan da ke faruwa, mutane suna raina mutane kansu hankali. Mu ba mu ake raina hankali ba fa, 'yan kallo. A'a, su mutanen ne suke raina wa kansu hankali. Saboda mai duk wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma bai sani ba. Wanda ba fitacce ba ne ba fitacce ba ne, wanda fitacce ne fitacce ne kawai. Saboda haka ina yi wa kowa fatan alkhairi, ina yi wa kowa fatan Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya da kuma lafiya baki ɗaya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.